Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta akan YouTube, kuma barkanmu da zuwa sashen shirin tatsuniyoyin Hausa. Wannan sashi zai dinga kawo muku tatsuniyoyin Hausa wanda marigayi Alhaji Mamuda Aminu ya rubuta. Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya sa aljanna makoma, amin. Kada ya manta, wannan tatsuniyoyi an wallafa su tun a shekarar 1980, kuma mawallafi yana da cikakkiyar shaidar mallakar duk abin da za mu karanta. Ba tare da ɓata lokaci ba, kuna tare da ni Maryam Aliyu Musa Kabara. A yau za mu kawo muku tatsuniyar Tazargade da Raƙumin Dawa. Ga ta nan, ga ta nan ku. An yi wata yarinya mai kyau ƙwarai da gaske, duk duniya babu mai kyau kamar ta. ‘Yan matan garinsu duka haushinta suke ji, suka yi nufin halaka ta, suka shirya domin haka. Wata rana suka je wurinta, ta ce ita an bar mata aiki kuma ba ta so iyayenta su zo su iske ba ta gama aikin da suka sa ta ba. Nan da nan sai ‘yan mata suka zauna suka taya ta ta kammala, suka ce sai ta tashi su tafi. Tazargade ta yarda ta bi su. Suka tafi ƙungurmin daji shan kanya, a can suka hau kanya daban-daban suna ci suna jin daɗi. Suka isa can ƙuryar daji, suka iske wata kanya luɓa-luɓa, luɓa-luɓa mai zaƙin gaske, suka hau suna ci suna jin daɗin su. Suna cikin cin kanya sai wata doguwar yarinya ta hango amalan raƙumin dawa. Ashe dama shi a nan yake cin kalacinsa, jiya ma a nan ya ci. To yanzu ya zo cin kalacin nasa ne, domin kuwa rana bata take sosai ba. Duk 'yan matan nan da ɗaya da biyu suka sauka suka gudu ba tare da sun gaya wa Tazargade ba. Amala na zuwa sai ya iske ta ita kaɗai tak. Ya ce ta bashi kanya ya sha, sai ta zuba masa duk wadda ta tattara. Ɗaya bayan ɗaya ya lashe, ya sake cewa sai ta zuba masa wata kanya. Duk wadda ta nunnuna da wadda ta lalace, Tazargade ta ciro ta ba Amale. Ya sake ce mata sai ta bashi kanya, ita kuma ta ce da shi duk kanyar da za ta bashi ta bashi, kuma yanzu in ka cire ɗanya babu sauran kanya. Daga jin wannan magana sai Amala ya ce lallai Tazargade ta raina shi, ya kamata ya aza ta kan dogon wuyansa. Ya aza ta kan dogon wuyansa ya fara tafiya da ita. Yana cikin tafiya sai ga giwa buguzun buguzun. Giwa ta gyara murya ta fara waƙa. Ke Tazargade me ya gan miki? Da ke da amale raƙumin dawa. Da ke da amale raƙumin dawa. Sai ta sake rera waƙar kamar haka. Sa'an nan Tazargade ta gane abin da giwa ke cewa. Tazargade ta gyara murya ita ma ta fara bada amsa kamar haka. Ina bisa kanya, ya ce in zuba masa, na zuba masa, na kuma na zuba masa. Giwa sai ta yi fushi ta ce tantanke ta Amala, tantanke ta. Suna cikin tafiya sai suka gamu da zaki, shi ma ya ɗaga kai sama ya ga Tazargade. Ya yi girgiza ya fara, ke Tazargade me ya gan miki? Da ke da amale raƙumin dawa. Tazargade ta ba da amsa da cewa ina bisa kanya, ya ce in zuba masa, na zuba masa, na ce ta ƙare sai ɗanya. Tun da dama na gaya muku cewa duk duniya kowa haushin Tazargade yake ji, domin kyawunta da Allah ya yi mata kowa yake mata hassada. Daga jin wannan batu sai zaki ya ce tantanke ta Amala, ɗaɗɗaure ta. Shi kuma hankakan naka sai ya ƙara ƙwarin gwiwa ya ɗaure yarinya mai kyau tamau ya ci gaba da tafiyarsa. Da haka suka gamu da duk namun daji, kowa ya ce a ɗaure Tazargade, su kankanda su dila bare faskura, kowa ya ba da shawarar a ɗaure yarinya mai kyau. Ganin irin wannan shawarar da namun daji suka bashi, sai ya yi tsammanin idan ya shiga cikin gari jama'ar gari za su taimaka. Ya shiga cikin gari, yana isa sai ga sarkin gari da jama'arsa kamar ana bikin sallah. Nan da nan sarki ya gane da cewa Amala ya ɗaure Tazargade, amma kuma bai san dalili ba. Shi yasa sarkin ya buɗe baki ya fara tambaya kamar haka. Ke Tazargade me ya gan miki? Da ke da amale raƙumin dawa. Yarinya ta bada amsa da cewa ina bisa kanya, ya ce in zuba masa, na zuba masa, na kuma na zuba masa, na ce ta ƙare sai ɗanya. A madadin sarki ya yanke hukuncin a saki yarinya, shi ma sai ya shiga sharri ba shanu, ya ba da umarnin a sake tantance yarinya Tazargade.
Ai a duniya ba a taɓa ganin abin mamaki ba irin na wannan ƙasa. Iyayen Tazargade da take taƙama da su, su ma ca suka yi a tantanke ta. Suna ji su wataƙila su suna jin haushinta ne saboda ta fita bata gaya musu ba. Yarinya mai kyau ta kusa mutuwa domin zaluncin Amala raƙumin dawa da masu bashi shawara. Duk garin kowa ya ba da shawarar a ɗaure ta. Shi kuma dolo Amala ya yarda da irin abin da ake faɗa masa da yarinya. Amala na cikin tafiya sai ya gamu da gara. Gara kowa ya santa da ƙaunar jama'a da son taimako. Ta ga irin yadda Amala ya yi cikuikuye wuyan yarinya mai kyau, sai tausayi ya kama ta gaya matuƙa. Ta zubar da hawaye, ta yi kuka mai ciwo don takaici. Gara ‘yar ƙarama ce, ta ce ta fara tunanin ta yaya za ta yi ta kuɓutar da yarinya mai kyau. Sai ta shirya tunaninta ta fara rera waƙa. Ke Tazargade me ya gan miki da ke da Amale raƙumin dawa. Tunda yake gara ƙarama ce ƙwarai da gaske, muryarta ma haka. Ta yi ta rera waƙa tana ƙarawa sai da ta yi haka kamar sau da yawa. Sa'an nan yarinya ta ji ita ma sai ta gyara murya ta fara ba ta amsa. Ina bisa kanya, ya ce in zuba masa, na zuba masa, na ce ta ƙare sai ɗanya. Daga jin wannan amsa sai gara ta sake waiwayar Amale a cikin waƙarta ta ce da shi, haba Amale, ai wannan fa ƙaramar yarinya ce, kwankwance ta Amale, kwankwance ta. Nan da nan sai Amale ya yi ta kwance yarinya. Daman na gaya muku da mutanen da suka ce a ɗaure yarinya mai kyau suna da yawan gaske, saboda yawan jama'ar da ba su san gaskiya ba suka ba da shawara a ɗaure yarinya mai kyau. Gara dai ta yi ta bin sa har sai da ta tabbatar ya saki yarinya gaba ɗaya. Tazargade ta gode Allah sosai, ta ji daɗin abin da gara ta yi mata, amma zuciyarta ba ta amince ba har sai ta gwada wa jama'a cewa taimakon juna ya wajaba, amma kuma ta yaya za ta aikata haka? Yarinya mai kyau ta tafi duk inda ruwa yake ta kwashe ta zuba a ƙoƙon ƙwara. Ta kwashe ruwan rijiyoyi bata bar na randa ba, ta kwashe ruwan kwatami bata bar na kududdufi ba, duka dai. Ta tafi ta hau bishiyar da tafi kowacce girma da tsawo a duniya, ta yi zaman ta abinta. A can kuma cikin gari kowa da kowa ƙishirwa ta dame shi, ita kuwa giwa ce wadda abin ya fi gallaba domin girman jikinta na buƙatar ruwa mai tarin yawa. Ta je ta sha duk inda ta je ta sha ruwa babu, yaya za ta yi da ranta? Wata daga cikin namun daji ta tsegunta wa giwa cewa ai yarinyar nan Tazargade ce ta kwashe ruwa ta yi tafiyarta. Aka nuna wa giwa bishiyar da Tazargade take ta haye. Giwa ta ci alwashin za ta banke bishiyar yarinyar ta faɗo da ita da ruwan da ta kwashe, amma ina, ai giwa ba za ta iya ba, jikinta ya yi la'asar, kasala ta kama ta domin ƙishirwa. Giwa ta iso gindin bishiya ta ɗaga kai sama ta fara waƙa. Ke Tazargade ban ruwa in sha, ke Tazargade ban ruwa in sha. Can Tazargade ta amsa mata tana yauƙi tana yanga. Wace ce nan take ban ruwa in sha? Giwa ta ji an amsa mata sai ta sake fere murya ta ce, ni ce giwa, na ce ban ruwa in sha. Tazargade ta amsa cewa na ƙi na baki, da Amale ya ɗaure ni ke kika da Amale ya ɗaure ni baki kwance ni ba, da Amale ya ɗaure ni baki kwance ni ba. To dama ita giwa ta kusa suma, jin cewa ba za a bata ruwa ta sha ba, sai abu ya lalace gaba ɗaya, ta faɗa a gaban rijiya ta sume. Zaki shi ma ya zo Tazargade ta hana shi ruwa ya sume. Duk jama'ar da suka hana a kwance Tazargade yau sun ga bone, domin kowa ta hana shi ya sha ruwan nan. Duk suka sume, duk suka faɗi magashiyan za su mutu. Ana cikin wannan wahala sai gara ta ji irin abin da ke gudana, kuma aka gaya mata abin da ya auku. Har ma wasu na gaya mata cewa duk duniya in dai ba ita garar ce ta je wurin Tazargade ba, babu shakka ba za a sami ruwan sha ba. Gara ta tafi Tazargade ta ɗaga kai sama ta fara, ke Tazargade ban ruwa in sha, ke Tazargade ban ruwa in sha. Gara ta jima tana waƙa a bata ruwa ta sha, sai can da jima Tazargade Ta gane abin da take faɗa. "Wace ce nan?" Ta ce, "Bar ruwa in sha." Gara ta ba da amsa. "Ƙawarki ce gara ta ce bar ta ce take cewa bar ruwa in sha." Ta ta amsa. Yauwa, da amale ya ɗaure ni ke ce kika kwance ni, da amale ya ɗaure ni ke kika kwance ni. Tazargade ta zuba ta kwaro ruwa sha. Duk jama'ar da suka ce a ɗaure Tazargade suka sha ruwa suka farfaɗo gaba ɗayansu. Kowa ya ce ya daina rashin kirki, duk inda aka nemi taimakonsa zai taimaka. Tun daga rana mai kama da wacce mutanen gari suka zama jama'a ta gari masu son taimakon juna. Masu son taimakon junansu suka ringa taimakon kansu da kansu. Aka saka maganar Tazargade a cikin aikin ƙananan makarantu da makarantun gaba da sakandare. Duk mai neman ilimi sai ya karanta domin ya san irin yadda ya kamata ya yi wajen taimakon na baya gare shi. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. A nan muka kawo ƙarshen wannan tatsuniya ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu je zuwa tatsuniya ta gaba mai suna Wani Mutum da Biranya. Ga ta nan ga ta nan ku. Wani mutum ne mai sukuni, ya auri mata huɗu, ya sha aure-aure amma bai taɓa samun haihuwa ba. Kullum roƙo yake Allah ya ba shi hasken idonsa ko da ‘ya mace ce. Da ya ga dai matan ba su haihuwa, rannan yana cikin gona sai ya ga wata ‘yar birinya. Ya ɗauko ya kawo gida, ya ce da ita, ita ce za ta zama madubin idonsa. A lokacin da ya zo da birinya sai ya fara zuwa wurin uwar gida, ya ce yana so ta kula da birinya, ya ba ta amana. Ai ta yi tafi, ta yi tsallen bakaɗe, ta ce ba za ta riƙe birinya ba. Ya je wajen ta biyu, ita ma ta ce ba za ta riƙe birinya ba. Ba za ta riƙe birinya ba. Ya je wajen ta uku, ita ma ta ce ba za ta riƙe birinya ba. Hankalin sai ya tashi sosai, ya koma bayan ɗaki yana kuka, yana tunanin rayuwarsa. Yana cikin wannan hali ne sai amaryarsa ta gan shi, ta ce da shi me yasa yake cikin halin da bata taɓa ganinsa a ciki ba. Ya gaya mata yana so ne a kula da wata birinya da ya kawo ta zauna a matsayin madubin rayuwarsa, amma ya ce kowace mace ta kula da ita sun ƙi. Ya ce abin da ya sa bai kawo ta wurin amarya ba, yana ganin to su ma da suka jima tare da shi ba su yarda ba, balle kuma ita da ta zo yau ɗin nan. Amarya ta ce ai sai an gwada ake sanin na ƙwarai mai gida, duk abin da ka ce kana so a duniyan nan yau bani da kamar sa. Ina birinyar? Ya bata, ya saka mata albarka ita da birinya. Ana nan ana nan, wata rana kullum idan amarya ce da girki, kafin a dawo daga noma sai ta iske an yi mata duk wani aiki da take buƙata. Abin da za ta yi kawai tuƙin tuwo da rabawa. Kullum kowa na ta mamakin abin da yake aukuwa, suna tambayar kansu tambayoyi da yawa, wai shin wa ke taimakon amarya? Ko tana da aljanu ne? Ko kuwa ‘yan uwanta ne ke zuwa su taimaka mata? Suka gintse abinsu, suka kasa tambayar ta. Wata rana amarya ta ji cikinta na ciwo, ta bar su a gona ta taho. Tana zuwa gida ta iske da wata kyakkyawar yarinya tana yi mata aikace-aikace. Ashe wannan ita ce birinyar ‘yarta? Amarya ta tambayi labarin birinya, birinya ta gaya mata duk wani labari cewa dama Allah ya halicce ta mutum, amma sai aka haife ta a tsakanin tsatson birrai. Tunda Allah ya halicce ta an gaya mata cewa amarya ita ce uwarta amma ba birinya ba. Amarya ta koma ga Allah ta gode masa. Da mijinta ya shigo ta kwashe labari tsaf ta gaya mishi. Ya gode wa Allah, ya gode wa Allah sosai, ya yi murna. Amma sauran matan suka gane da abin da ya auku, sai suka yi ta yin rigima sai an ba su birinya. Ashe dama mijin makirci ya shirya don ya baiwa amarya yarinyar ne kawai. Magana ta koma wajen iyayen mata, aka zo aka yi shari'a, aka baiwa mai gida gaskiya. Amma duk da haka matan ba su saduda ba, suka shiga soki burutsu suna cewa sai sun kashe amarya tare da birinya. Gaba ɗaya wannan shi ya sa mijin ya ce gara da a yi biyu babu, gwara ya rubuta musu takardun saki, kowacce ya sake ta.
Saki uku aka kwashe kayan kowacce daga cikin shi kuma ya yi zamansa da matarsa ɗaya da kuma ‘'yarsa biranya. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. A nan muka kawo muku ƙarshen tatsuniyoyi.